وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. يومنا safiya na Lahadi 22 ga watan 11, watan Zulqa'da, shekara na 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 10 ga watan 6 ko 5, shekara na 2026 miladiya. Wannan lokaci ne da muke gabatar da karatu a cikin littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na al-Imam Abi Isa Muhammad ibn Saura at-Tirmidhi, Allah ya masa rahma, da kuma littafin Taharatul Mar'atil Muslima, daga wannan majalisi na wannan cibiya, Markazu Riyadul Janna, wacce take nan garin Kaduna, Najeriya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu, ya tsare mana imaninmu, ya karɓa mana ayyukanmu, ya ba mu ilimi mai amfani. Ya Allah, ka ba mu aminci a ƙasarmu, ka ɗauke mana tsoro da tsada da ƙunci da matsatsi, ka karya azzalumai, ka ruguza su ya rabbal alamin. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. Allah ka yi rahma ga mamatanmu, ka gafarta musu, ka nawwara kaburburansu. Yadda muke haɗuwa a waɗannan majalisin na ilimi, Allah muke roƙo ya haɗa fuskokinmu a cikin Aljannatul Firdaus, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Da muna cikin babin da ya zo akan maganan Annabi sallallahu alaihi wasallama kan waƙa. Kamar yadda satin da ya wuce muka yi bayani kan cewa ita waƙa ana hukunci a kanta ne a bisa gwargwadon abin da ta ƙunsa, abin da ke cikinta. Ya zo a hadisi wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi cikin Al-Adabul Mufrad daga Abdullahi ibn Amr, Allah ya kare yarda a gare shi da sauran sahabban Annabi baki ɗaya. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ash-shi'ru bi manzilati al-kalam." Annabi ya ce waƙa yana matsayin magana ne. Waƙa tana matsayin magana ne. Hasanuhu ka hasanil kalam. Waƙa wanda yake mai kyau, to kaman magana ne mai kyau. Wa qabihuhu ka qabihil kalam. Mummunan waƙa to kaman mummunan magana ne. A ƙarshe kenan ana yin hukunci ne ga waƙa ba a sunanta na waƙa ba, ana hukunci ne a me waƙan ta ƙunsa, me ke cikin waƙa. Ya zo a hadisin da Ibn Majah ya fitar daga Ubay ibn Ka'ab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai daga cikin waƙa da kwai hikima. Annabi ya ce: "Inna min ash-shi'ri la hikma." Lallai daga cikin waƙa da kwai hikima. Da haka duk waƙan da ta kasance ta tsayu akan gaskiya, ta tsayu akan shiriya, la'alla ta ƙunshi wa'azi, zantuntukan cikinta babu matsala, wannan waƙan babu laifi don mutum ya yi ta wani lokaci, don mutum ya saurare ta ko kuma ya yi ta wani lokaci, ba tare da mutum ya shagaltar da kanshi da yin ta ba ko da yaushe. Amma waƙan da ya kasance ta tsayu akan zandaka, ta tsayu akan ƙarya da tatsuniya, waƙa ce ta fasikanci, ta tambaɗa, waƙa ce ta alfahari da kirari da zambo da sauransu, Wannan ko shakka babu mummunan waƙa ce, baya kamata ga mutum ya saurara, kamar yadda baya kamata ga mutum ya yi. Allah ka datar da. Za mu tashi a hadisi na biyu a wannan babin. حدثنا محمد بن بشار، محمد بن بشار يا كرنتر دمو حديثي، قال يا شي حدثنا عبد الرحمن بن مهدي، عبد الرحمن بن مهدي يا كرنتر دمو حديثي، قال يا شي حدثنا سفيان الثوري، سفيان الثوري يا كرنتر دمو حديثي، عن عبد الملك بن عمير، daga عبد الملك بن عمير، قال يا شي حدثنا أبو سلمة، أبو سلمة يا كرنتر دمو حديثي، عن أبي هريرة قال، daga أبي هريرة يا شي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم يا شي إن أصدق كلمة قالها الشاعر، lallai mafi gaskiyan kalma da mawaƙi ya faɗi, kalimatu Labid, ita ce kalmar Labid. Ya ce ala kullu shay'in ma khala Allah batilun, ya ce ku saurara, duk wani abu wanda ba Allah ba to mai gushewa ne, mai ƙarewa ne. Wa kada Umayya ibn Abi Salti an yuslim, annabi ya ce Umayya dan Abi Salt ya kusa ya musulunta, saura kiris ya musulunta, amma bai musulunta. Wannan hadisin, barakallahu fikum, kamar yadda muka ji an samo shi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya. Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna asdaqa kalimatin qalaha ash-sha'ir, Annabi ya ce lallai mafi gaskiyan kalma wanda qalaha ash-sha'iru, wanda mawaƙi ya faɗi, ita ce kalimatu Labid, kalman Labid ibn Rabi'a. Labid ibn Rabi'a, Labid ibn Rabi'a mawaƙi ne mukhadram. Idan aka ce wani mawaƙi ne mukhadram, ma'ana shine mawaƙin da ya riski jahiliya kuma ya riski musulunci, shi ake cewa mukhadram. Wannan Labid ibn Rabi'a din yana daga cikin mawaƙa mukhadramun, wanda sun riski wani ɓangare na jahiliya kuma sun riski wani ɓangare na musulunci. Wannan sahabi ya musulunta kuma ya kyautata musuluncinsa. Wannan sahabi ya musulunta kuma ya kyautata musuluncinsa. Wasu daga cikin mabuta ilimi sun ambata cewa bayan musuluntansa bai ƙara yin waƙa ba. Bayan musuluntansa bai ƙara yin waƙa ba. Mawaƙi ne ƙwararre, ya iya waƙa, amma bayan da ya musulunta bai ƙara yin waƙa ba. Ya rasu a lokacin khilafancin Uthman radiyallahu an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna asdaqa kalimatin qalaha ash-sha'iru, lallai kalma mafi gaskiya da mawaƙi ya faɗi ita ce kalman Labid ibn Rabi'a. Labid ibn Rabi'a, ala kullu shay'in ma khala Allah batilun, wannan sadr ne na bait, wa kullu na'imin la mahalata za'ilu, wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Yace ala, ku saurara, kullu shay'in ma khala Allah, duk wani abu wanda ba Allah ba, To batilun, wannan abin mai karewa ne, mai gushewa ne, sunan shi rasashe, sunan shi ƙararre. Wa kullu na'imin la mahalata za'ilu, duk wani ni'ima babu makawa mai gushewa ne, duk wani ni'ima babu makawa mai gushewa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shaida ga wannan waƙan da cewa ita ce kalma mafi gaskiya wanda aka samu wani mawaƙi ya faɗi, saboda wannan kalman, wannan waƙan ta dace da haƙiƙa, ko ta dace da Ƙur'ani, ta dace da aqida ingantacciya. Allah subhanahu wa ta'ala a Ƙur'ani ya ce kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To anan gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna asdaqa kalima, lalle mafi gaskiyan kalma da mawaƙi ya faɗi ita ce kalmar Labid, ko ita ce kalmar Labid. Annabi ya ce ala kullu shay'in ma khallaha batil. Anan gurin zamu gane halarcin kiran magana da kalma, ko za a iya ce mawa magana kalma kamar yadda ya zo a nan. Asali magana a wurin malaman nahwu tana da sharuɗa, ko الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع العربي. Amma a larabci wani lokaci akan ce kalima amma ana nufin me? Kalam. Wani lokaci akan ce kalima ana nufin kalam, kamar yadda annabi ya ce inna asdaqa kalimatin qalaha ash-sha'iru kalimatu Labid. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Qur'ani yana hikaito mana halin kafirai da mujrimai, Allah ka tsare mu. Allah ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha, kamar yadda mutum yake cewa la ilaha illallah kalimatu tauhid. Haka akan faɗi kalima amma ana nufin me? Kalam, min babi at-tawassu, min babi at-tawassu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi gaskiyan kalma wanda mawaki ya faɗi ita ce kalmar Labid da ya ce ala kullu shay'in ma khala Allah batilun wa kullu na'imin la mahalata za'ilu wa kada Umayyah ibn Abi Salt an yuslim. Annabi ya ce saura kiris Umayyah ibn Salt ya musulunta. Umayyah ibn Salt ya kusa ya musulunta. Wannan Umayya ibn As-Salt ɗin ya kasance mawaƙi ne daga Thaqif, ya kasance yana daga cikin masu yin leƙe da duba takaddu na al'ummomin baya. So da yawa a waƙoƙin shi yakan yi magana akan tauhidi, yakan yi magana akan tada mutane, yakan yi magana akan aljanna da wuta da mala'iku. To amma bai musulunta ba. Ya kusa ya musulunta amma bai musulunta ba. Shi yasa annabi ya ce wa kada Umayya ibn Abi Salt an yuslim. Umayya ibn Abi Salt ya kusa ya musulunta. Dalilin da yasa bai musulunta ba, duk da gashi waƙansa ta dace da gaskiya, a cikinta akwai tauhidi, akwai aqida, akwai qabari, akwai wannan, waƙoƙin shi na da kyau. Dalilin da yasa bai musulunta ba shine girman kai da hassada wanda ya hana shi ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakamakon haka ya mutu akan kafirci. Domin kamar da malaman tarihi suka ambata, ya kasance yana kwaɗayi, yana fatan ya zamo dama shine manzon da za a aiko. To sanda aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya haɗa ina shi ina shi, wasu suka ce ya tsere Yaman, wasu suka ce ya tafi Ta'if, daga nan har dai ya mutu. Da haka dai bai musulunta ba. Abin da ya hana shi shine hassada da girman kai da kuma wannan. To ya zo a hadisi daga Amr ibn Sharid, daga mahaifinsa, ya ce wata rana yana goye da Annabi sallallahu alaihi wasallama a bayan abun hawansa. Sai Annabi ya ce ya Yayi masa wannan daga waƙan shi wannan Umayya ibn Abi Salt ɗin. Yace sai ya rinka yi wa Annabi, Annabi yana cewa ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara, ya dinga yi har sai da ya karanta wa Annabi kusan qafiya 100. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Umayya ibn Abi Salt ya kusa ya musulunta, amma dai mahallu shahid bai musulunta. Haka daga shi abin da zamu gane a wannan hadisin a gurguje, abu na farko shine abin da masu hikima suke cewa al-hikmatu dallatul mu'min, ko al-hikmatu dallatul mu'min. Hikima wani bataccen abu ne na mumin, ko hikima wani bataccen abu ne na mumini wanda yake neman shi, yake cigiyan shi, duk inda ya gani sai ya ɗauka, dama kayan shi. Da haka idan aka samu kafiri ko wani mawaki ko makamancin haka ya faɗi gaskiya, to sai a karɓi wannan gaskiyan daga gare shi. An gane? Eh, a karɓi wannan gaskiyan daga gare shi. Domin abin lura shine ita gaskiyan ba wai wane ne ya faɗe ta. Kaman halin wannan Umayya ibn Abi As-Salt ɗin nan, wanda waƙoƙin shi a ci da kwai tauhidi, da kwai kaza, da kwai kaza, da kwai kaza. Annabi ya yabi waƙan shi, amma dai bai musulunta ba, amma dai bai musulunta ba, subhanallah, amma dai bai musulunta ba. Allah ka haskaka zukatanmu da imani, ka gafarta mana zunubanmu, ka sanya mana albarka a rayuwarmu. Mu duba hadisin a gurguje, sai mu tsaya akan abubuwan da ke cikin shi. Kamar yadda muka ji daga Abi Hurairah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna asdaqa kalimatin qalaha ash-sha'iru kalimatu Rabi' Labid. Lalle mafi gaskiyan kalma wanda mawaki ya faɗi ita ce kalmar Labid, Labid ibn Rabi'a. Muka ce mawaki ne mukhadram, ya riske wani ɓangare na jahiliya kuma ya riske wani ɓangare na musulunci, sa'annan ya musulunta, ya kyautata musuluncinsa. Sahabi ne jarimi, barde, mai kyauta, mai kyakkyawan ɗabi'u da halaye. Ya rasu a khilafancin Uthman radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi gaskiyan kalma da wani mawaki ya faɗi ita ce kalmar Labid ɗan Rabi'a, ita ce kalmar Labid ɗan Rabi'a. Wasu daga cikin malamai sun ambata cewa tun bayan musuluntan shi bai ƙara yin waƙa ba, tun da ya musulunta bai ƙara yin waƙa ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asdaqu kalima, ko mafi gaskiyan kalma, inna asdaqa kalima. Zamu gane halarcin sakin kalima ana nufin kalam, ana nufin magana cikakkiya, amma sai a ce kalima. Ala kullu shay'in ma khala Allah batilun, duk wani abu wanda ba Allah ba to mai karewa ne, kamar yadda Allah ya ce kullu man alaiha fan, kullu man alaiha fan, sai ce ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Ma'anan batil ay za'il wa fan, wala haqiqata lahu baqiya, abu ne mai gushewa, mai karewa, bai da wani haƙiƙani tabbatacce. Haka duk wani abu da ke wannan duniyan, na mala'ika, na matsayi, na kuɗi, na mutane, na ka komi zai kare. Sayafna wa yazul, zai kare ya gushe. Wala yabqa wala yadum, ba abin da zai rage yayi saura sai Allahu subhanahu wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa kullu na'imin la mahalata za'il, duk wani ni'ima babu makawa mai karewa ne. Annabi sallallahu alaihi yayi shaida ga wannan kalman da cewa ita ce mafi gaskiyan kalma da aka samu wani mawaki ya faɗi, domin ta dace da aqida na gaskiya. To da wannan zamu gane cewa ash-shi'ru yatafawatu fi sidq, waƙa yatafawat, ma'ana matakinsa yana ɗara juna a wurin gaskiya. Fafihi ma huwa sidq, da kwai waƙan da gaskiya ne, wa ma huwa asdaq, da kwai kuma wanda ya zamo yafi zamowa gaskiya, da kwai kuma wanda ƙarya ne tsantsa, wanda shine mafi yawa a waƙa, ko mafi yawan waƙa ƙarya ne, kamar yadda masu hikima suke cewa a'zabu shi'ri akdhabu. Sa da wannan magana sace a'zabu shi'ri akdhabu, mafi daɗin waƙa shine wanda yafi ƙarya, wanda aka fi tsula ƙarya a ciki.
To ya fi daɗi aka fi sa tatsuniya da ƙarya da wannan, to ya fi daɗi. Allah ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa kada Umayyah ibn Abi Salt an yuslima, Umayya dan Abi Salt ya kusa musulunta, amma dai bai musulunta ba. Domin kadan ban manta ba tana cikin af'alul muqaraba ko ayyukan da suke nuni akan muqaraba, abin ya kusa amma bai kasance ba. Annabi ya ce Umayya ya kusa ya musulunta, ay qaraba Umayyatul Islam, Umayya ya kusa ya shiga musulunci, walakinahu lam yuslim, sai dai bai musulunta ba. Wa kana yata'abbatu fil jahiliya, ya kasance yana bauta a jahiliya, yayi imani da tada mutane, ya riske musulunci amma bai musulunta ba. Allah ka tsare mu. Sai hadisi na gaba, haddathana Muhammad ibn al-Musanna, Muhammad dan Musanna ya karantar da mu hadisi, qala ya ce haddathana Muhammad ibn Ja'far, Muhammad dan Ja'far ya karantar da mu hadisi, qala ya ce haddathana Shu'batu, Shu'ba ya karantar da mu hadisi, an al-Aswad ibn al-Qais, an al-Aswad ibn Qais, daga Aswad dan Qais, an Jundub ibn Sufyan al-Bajali, daga Jundub dan Sufyan al-Bajali, qala ya ce asaba hajarun usbu'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani dutse ya sami yatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fadamiyat, sai yatsan ta zubar da jini. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal anti illa usbu'un damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ke ɗin nan ba wata aba bace face yatsa ce wacce ta zubar da jini. Hal anti ay ma anti illa usbu'un damiti, ke ɗin nan yatsa ce kawai wacce ta zubar da jini. Wa fi sabilillahi ma laqiti, abin da ya same ki ya same ki ne akan hanyar Allah, dan haka babu wani abu, ba matsala. حدثنا ابن أبي عمر، ابن أبي عمر يا كرنتر دمو حديثي، قال يا شيء حدثنا سفيان بن عيينة، سفيان بن عيينة يا كرنتر دمو حديثي، عن الأسود بن قيس، دقى أسود بن قيس، عن جندب بن عبد الله البجلي، دقى جندب بن عبد الله البجلي نحوه، إيرن دي وانا حديثا. Kamar yadda muka ji wannan hadisin, barakallahu fikum, duka dai an samo shi daga Jundub dan Sufyan al-Bajali, wanda ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yarda a gare shi da sauran sahabban Annabi baki ɗaya. Wannan sahabi ya ce asaba hajarun usbu'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani dutse ya sami yatsan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce yatsan ana nufi kafansa, yatsan kafa, yatsan kafa. Kuma wannan ya faru ne a ɗaya daga cikin yakunkuna, kamar yadda ya zo a wasu hadisai. Wasu daga cikin mabota ilmi sun ambata yaƙin Uhud, yaƙin Uhud. To dutse ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sami yatsan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fadamiyat, sai yatsan ta yi jini, shine damiyat. To lafazin usbu' a larabci yana da fuskan faɗi guda tara da kuma ƙarin guda ɗaya, 10 kenan cif cif. Wannan hamzan na farko za mu iya yi mata dhamma, za mu iya mata dhamma, za mu iya mata fatha, za mu iya mata kasra. Da kowanne cikin dhamman ko fathan ko kasran, shi ita ma bawun ɗin nan sai mu canja ta, fatha, kasra, dhamma. Misali in muka ɗau dhamma a nan, to bawun ɗin sai mu zo da shi so uku, fatha, kasra, dhamma. Misali usbu'un, sai mu ce usbu'a, masalan usba', usba' masalan, usbi'. Kun ga mun samu uku. Hamza mai mata dhamma, bawun ɗin sai mu sallata ta, usbu', usba', usbi', mun samu uku.
To hamza zamu iya mata fatha, bawon ita ma sai mu sallata ta so uku, sai mu ce asbu', asba', asbi'. Mun ga nan ma mun samu uku. Sannan hamzan zamu iya mata kasra, bawon din sai mu sallata ta, sai mu ce isbu', isba', isbi'. Ma'ana wannan hamzan zamu iya zuwa da ita da fatha da kasra da dhamma. Bawun ɗin nan da kowanne zamu iya canja bawun din shi ma so uku. In muka ɗau dhamma, usbu', usba', usbi'. In muka ɗau fatha, asbu', asba', asbi'. In muka ɗau kasra, isbu', isba', isbi'. Fuska tara. To sai kuma na goman su shine usbu'un. Usbu'un ana nufin yatsa. To asaba hajarun usbu'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani dutse ya samu yatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai suka ce yatsan kafa, kuma wannan ya faru ne a yaƙin Uhud. Fadamiyat, wannan yatsan sai ta yi jini, ana ta zubar da jini. Faqala, sai manzon Allah ya ce hal anti illa usbu'un damiti. Wannan halin ma'ananta ma ai ma anti illa usbu'un damiti, ke ɗin nan kawai yatsa ce wacce ta zub da jini. Ke ɗin nan kawai yatsa ce wacce ta zub da jini. Wa fi sabilillahi ma laqit, kuma abin da ya same ki ya same ki ne fi sabilillah, ya same ki ne akan hanyar Allah, gurin ɗaukaka addinin Allah. Dan haka ba wani abu, tunda ke yatsa ce kuma abin da ya same ki ya same ki ne saboda akan hanyar Allah, to ai ba wani abu, in Allah da lada ya tabbata biiznillahi azza wa jalla. Tunan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabi ya ce asaba hajarun usba sallallahu fadamiyat. Almuradu bil usbu' huna usbu'a ar-rijl, yatsan kafa. Haisu kana yamshi, annabi yana tafiya, fadaraba hajarun usbu'a rijlihi, sai dutse yadda ki yatsan kafan shi, fa nazala minha dam, sai jini ya zuba. Fa qala, sai annabi ya ce hal anti illa usbu'un damiti. Annabi ya ce ke yatsa ce kawai wanda ta zubda jini. Wa fi sabilillahi ma laqit, abin da ya same ki ya same ki ne dan Allah. Al-istifamu huna yuradu bihi an-nafi, ko ay ma anti illa usbu'un nazala minki dam, ke ɗin nan yatsa ce kawai da jini ya zuba daga gare ki. Wal hal annahu fi sabilillah, alhalin ya same ki ne akan hanyar Allah. Da haka wannan nuni akan shi musulmi ana rubuta masa lada, ana saka masa akan duk wani abu da zai same shi mummuna in har ya nemi lada a wurin Allah, kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da yake samun musulmi na bakin ciki, na damuwa, na kunci, na ciwon kai da zazzaɓi, Annabi ya ce hatta na kaya wanda yake takawa, muddin ya nemi lada a wurin Allah, ya dangana ko ya tabbatar daga Allah ne, to wannan abu zai zamo kaffara a gare shi, kaffara ga zunubansa, kaffara ga zunubansa. حدثنا محمد بن بشار، محمد بن بشار يا كرنتر دمو حديثي، قال يا شيء حدثنا يحيى بن سعيد، يحيى بن سعيد يا كرنتر دمو حديثي، قال يا شيء حدثنا سفيان الثوري، سفيان الثوري يا كرنتر دمو حديثي، قال يا شيء أنبأنا أبو إسحاق، أبو إسحاق يا بام لاباري، عن البراء بن عازب، دق براء بن عازب، قال يا شيء قال له رجل، wani mutum ya ce da shi afarartum an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ya aba umara, shin ya aba umara kun tsere daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar yaƙin Hunain? A ranar yaƙin Hunain kun gudu kun bar annabi? Fa qala la, sai wannan sahabin ya ce a'a, albara ya ce a'a, wallahi ma walla rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na rantse manzo Allah bai juya ya gudu ba, hakan nan sahabbansa su ma basu gudu ba, walakin walla sara'anun nas, sai dai masu saurin mutane ne suka juya baya suka gudu. Talaqatuhum Hawazin bin nabl, Hawazinawa sun haɗu da su, sun cin musu da kibau, suka dinga musu ruwan kibau. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala baghlatihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan alfadalinsa. Wa Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib, Abu Sufyan dan Harith dan Abdul Muttalib, akhidhun bilijamiha, yana riƙe da linzaminta. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana nabiyyu la kadhib. Annabi ya ce ni ne annabin Allah wanda ba ƙarya ba. Ana ibn Abdul Muttalib, annabi ya ce ni ne dan Abdul Muttalib. Yana ganin wannan hadisin za mu iya dakatawa a kansa, sai mu tashi akan shi idan Allah ya kai mu darasi na gaba. Da haka dai babba abu da ake so mu fahimta, jazakumullahu janna, shine waƙa ana ma waƙa hukunci ne a bisa gwargwadon abin da ta ƙunsa. Ko waƙa takan iya zamowa mubah, takan iya zamowa kuma haram. Waƙa takan iya zamowa mubah idan ya kasance abin da ta ƙunsa abu ne mai kyau, idan ya kasance saƙon da ke cinta saƙo ne mai kyau, wa'azi ce, nasiha ce, faɗakarwa ne, waƙa ne mai kyau wanda babu wani matsala a cikinta. To a nan gurin babu laifi dan mutum ya yi ta wani lokaci, ya rera, ko babu laifi dan mutum ya saurara, muddin a cikinta ba kayan kiɗa da kayan disco. Domin shi waƙa koda tana da kyau, in dai a cikinta akwai kayan garaya da kiɗa da sauti, to ta zamo haram. Allah ya ce wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Abdullahi dan Mas'ud ya ce lahwal hadith shine waƙa wacce a cikinta akwai kayan garaya da kiɗa da sauransu. Hakan nan an samu daga Abdullahi dan Abbas makamancin wannan a ƙarƙashin faɗin Allah cewa wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika. Bi sautika ɗin nan Abdullahi dan Abbas ya irin wannan. Hakan nan faɗin Allah wa antum samidun. Haka dai waƙa ko tana da kyau, in dai a cikinta akwai kayan kiɗa, kayan garaya, kayan sauti, ta zamo haram. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci na nan zai zo, annabi ya ce tastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal ma'azif. Annabi ya ce za ku halarta al-hira. Wal hira shine zina, wal harira da al hariri, wal khamra da giya, wal ma'azif da kayan kaɗe-kaɗe, da kayan kaɗe-kaɗe da rere. Shikenan waƙa ko tana da kyau, inda a cikinta akwai kayan kaɗe-kaɗe da rairayi, to ta zamo haram, ta zamo haram. Da haka abin da ke sa waƙa ta zamo haramun, yin ta da sauraron ta abu biyu ne. Abu na farko, inda ya kasance ma'ananta bai da kyau, ma'ananta bai da kyau, waƙa ce ta tsiraici, waƙa ce take siffanta mata, waƙa ce ta batsa, ko kamar yadda ake samun da yawan waƙoƙi, waƙa ce ta ƙabilanci, ta ƙungiyanci, waƙa ce take kira zuwa ga faɗa, waƙa ce ta ƙauraye, waƙa ce ta kirari, waƙa ce ta zambo, ta zagi, ta cin mutunci da sauransu. A nan gurin wannan waƙan sai zamo sauraron ta baya kamata. An gane? Kamar yadda sauraron magana mara kyau baya kamata. Wa idza sami'u laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'mal, har zuwa ƙarshe. Sauraron ta baya kamata saboda ma'ananta bai da kyau, saboda saƙon da ta ƙunsa bai da kyau. To sai abu na biyu shine inda ya kasance waƙa a cikinta akwai kayan kaɗe-kaɗe, akwai kayan raye-raye, akwai kayan disco da sauransu. Shi wannan yana mai da waƙa ta zamo haram, jinta da yinta sai ta zamo haram saboda wannan abin da aka sa a cikinta. Wace waƙa ce take halarta mutum ya ji ko kuma wani lokaci ya yi? Ita ce waƙan da a cikinta ba ɗayan abubuwan nan guda biyu, ba kayan kaɗe-kaɗe da raye-raye, kuma ma'ananta ma'ana ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waƙa kamar magana ne mai kyau, ko wanda yake mai kyau daga cikinta mai kyau ne, mara kyau mara kyau. Wannan kenan. Allah ka datar da mu. Wannan shine a taƙaice. Da haka babu laifi, miji zai iya matar shi waƙa, mata sai za ta iya mijinta me waƙa, duk babu laifi. Amma dai abin da yake wajibi shine a tarbiyyantar da mutane akan kunya da mutunci.
Ko akwai abubuwan da yanzu suke faruwa a wannan lokacin namu wanda yake nuni akan ƙarancin kunya da kuma ƙarancin tunani. Domin duk mutum mai kunya bai zai irin wannan ba. Duk mutum mai tunani, mai hankali bai zai irin wannan ba. Kuma wannan ko shakka babu baya daga cikin ɗabi'unmu ko halayenmu. Abu ne wanda a al'adance ba mu san shi ba. Shine mutane sukan saki wasu abubuwa na gidansu da yake da alaƙa da su, sai su nuna, ya nuna matar shi da sauransu, matar shi na mai waƙa ko makamancin haka, ko wasu dai abubuwa makamantan irin wannan. To wannan ko shakka babu ana jiya mutum tsoro kada ya zamo dayyuth, ko ya zamo dayyuth waɗanda ranar gobe kiyama shigansu aljanna da kwai matsala. Ko Annabi ya ce dayyuth ba zai shiga aljanna. Mutum mara kishi, mutum ya haska matar shi, mutum ya nuna matar shi tana sa mai abu a baki, yana sa mata abu a baki. Wai su masu irin wannan suna ganin yanzu tunda baya kamata mutum yi da wacce ba matar shi ba, to yanzu shi da matar shi. Wannan kuskure ne. Ko irin waɗannan hotunan da ake na bukukuwa, mutum ya haska, ya bari a haska matar shi, ko ta yi shiga, ta yi wannan, fuskanta a buɗe, ta yi ado, ta yi kwalliya, wannan da kwai rashin kishi, da kwai rashin tunani, da kwai rashin hankali ma. Ko shakka babu kuskure ne wannan babba, ba ya kamata mutum ya haka. Eh, sheke shi hatta na ɗaliban ilimi akan samu irin wannan da su. To gaskiya wannan kuskure. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Za mu dakata ana. Tambihi na ƙarshe da zan yi, akwai wani tambihi mai mahimmanci da nake so na yi. Bayani ne kaɗan, minti 2 zuwa 3. Ina fata za mu saurara. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya amshi ibadunmu, ya gafarta mana. Kamar yadda muka sani, wannan lokacin da muke ciki fitintinu sun yi yawa. La haula wala quwwata illa billah. Muna cikin lokaci wanda abubuwa sun canja matuƙa. Ɓarna galibani hanyoyinta an sauƙaƙa. Asali ma bin mutane abin yake. To wannan dai tambihin kawai zuwa gare mu ne, mu da muke amfani da wannan kafa social media ɗin nan. Muke amfani da yanar gizo da sauransu, duka dai waɗannan abubuwa. Wanda kuma kusan yanzu amfani da wannan ɗin ya zamo kamar wani abu ne zaruri, wani abu ne na dole gurin karatu da sauransu. Yanzu galibani karatu ya koma wannan kafan. Galiban saƙonni ta nan suke isa, ta nan suke kaza. In har muka cire hannunmu muka ja da baya, to maƙiyanmu za su zo su, kamar yadda a hakan suna ɓannan, to ana cikin suna ɓannan, to ina ga kuma an ce an fita an bar musu, kun ga sai su ci karensu ba babbaka. Dama abin da suke nema kenan. Wajibi ne ga mai amfani da waɗannan kafafen ya tsarkake niyyansa, ya sani cewa lallai ta hanyar wannan kafan wallahi zai iya samun aljanna. Jihadi ne babba amfani da waɗannan kafafen ga wanda Allah ya buɗe masa kuma ya aminta da kanshi. Mutum zai iya tura saƙonni, wa'azuzzuka, nasihohi, yanka karatu, tura karatu, sabunta karatu, ajiye karatu, fassarawa, rubuta, duk gashi nan da yawa kamar yadda ƴan uwanmu suke yi. Allah ya saka musu da alkhairi. To amma inda matsalan yake, a groups na addini musamman, wannan abin ya maimaito a satuttukan nan ta sadarwa na Telegram. Lallai wannan abin ya maimaitu da yawa. To babi na tunatarwa, lallai ya kamata a yi hattara sosai. Son samu a ce groups na addini ana kulle su, su zamo a rufe, su zamo a rufe, saboda da yawa da kwai hackers ɗin nan, masu yin hacking account na mutum, masu yin kaza, masu yin kaza, sai ku ga an samu matsala. Sai su yi amfani da namban mutum ko makamancin haka su tura abin da bai kamata ba a group na addini. Sai group na Qur'ani, group na addini, group na wa'azi na kaza, sai ku ga an turo abin da bai kamata.
La'alla wanda aka turo da number shin bai ma sani ba. La'alla kaza ne, la'alla kaza ne, la'alla kaza ne. Wasu abubuwan makircin su ya kai wani abin in mutum bai hatara ba, ko goge shi ya zo yi, za a iya samun matsala, za a iya samun matsala. Da haka dai a taƙaice wannan nasiha ne zuwa gare mu baki ɗaya. Lallai yana da kyau a ce groups na addini a rinka kulle su, a rinka buɗe su kawai na wani lokaci domin wasu buƙatu, domin guje mawa irin waɗannan matsalolin. A 'yan satuttukan nan da kwai groups na addini sosai waɗanda suka sami irin waɗannan jarabawa. Wasu daga cikin bayin Allah da hakan ya faru da su, an tuntuɓe suka ce wallahi ba su ma sani ba. Su ce wallahi ba su sani ba, kuma hakan ne, wasu ba su sani ba. Haka fitina ce wacce ta doso ta tinkaro al'umma. Tsararre shine wanda Allah ya tsare. Mu dage da addu'a, mu dage da addu'a, ko mu yi hattara, mu yi taka tsantsan. Lallai wayoyin nan suna buƙatan taka tsantsan sosai. Mutum ya san ina zai shiga, mutum ya san me zai cika. Wani lokaci kawai kana zaune za a iya turo ma wani abu da ka ce za ka cika, a cikin wani abin da ko wasu matsaloli da ko wasu abubuwa da kai kaza. Wani abin da ka danna shi zai iya zama matsala a gare ka. To dole sai mutum ya yi hattara. A groups na addini galiban da kwai maza, da kwai mata, da kwai al'umma daban-daban. To kwatsam lokaci sai mutum ya ga wani abin da bai kamata ba, mummuna, ƙazamtacce ya faɗo, ya faɗo. Gaskiya musamman sadarwa, kafan sadarwa na Telegram, wannan abin yana faruwa da yawan gaske. Haka wannan tunatarwa ne zuwa gare mu. Barakallahu fikum. Mu dage da addu'a kuma a yi taka tsantsan. Son samu groups na addini a kukkulle su, sai dan manufa na tura karatu, sai dan manufa na tura karatu. In an ba da aiki ko wani abu sai a buɗe, sai da aka gama sai a kulle, ya fi tsaro. Saboda lallai wannan matsalar da nake magana a kai tana kan faruwa sosai, tana kan faruwa sosai da sosai. Maƙiyanmu suna bin mu ta ko'ina, sun rantse sai sun lashi takobi, sun sha alwashin sai sun halakar da mu, sai sun yaƙe mu ta kowane hanya. Abubuwa ne suke yi ko ta ina, ko ta ina, ko ta ina, ko ta ina. Mutum sai dai kawai imanin shi da tsoron Allah shi ya ƙwace shi. Lallai waɗannan kafafen suna da tasiri sosai wurin yaɗa addini, wurin kaza, wurin ba ma yanda za mu ce za mu bar su. Dole sai dai ga wanda ya san yana da matsala da su ya bar su, ko tunda mutum ya fi kowa sanin kansa. Amma ga wanda yake ganin in Allah da ba matsala zai yi amfani da su, kuma suna da tasiri wurin yaɗa addini da sauransu. Amma dai wannan tambihi ne mai matuƙar muhimmanci. Muna roƙon Allah ya tsare mu, muna roƙon Allah ya kare mu. Ya rabbal alamin, Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, ya rab, ya rab, ya rab. Jazakumullahu bil janna. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am.
Social media.
Na'am.
Rashin kunya al'ummar nan ta yawa.
Na'am.
A layinmu ne fa an ɗaura aure. An yi addu'a, an ɗaura aure, Allah ya kawo zaman lafiya.
Amin ya rab.
Amma aka zo aka inci na kiɗa. Bidiyo an yi. Yarinya ƙiri-ƙiri da uwarta da komai a wurin.
Na'am.
Amma sai saurayinta suna rawa don rashin kunya. Ya ɗaga hijabinta, ya ɗaga hijabinta yana leƙawa. Ya juyo ƙirjinta, ya taɓa mata ƙirjinta, kuma ya taɓa ana kallo.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kalla. Ina wannan al'umma za ta yi?
La hawla wala quwwata illa billah.
Haka nan, ban sani ko ka gani satin da ya wuce.
Na'am.
A Bauchi ƙiri-ƙiri wasu 'yan iska wai da sunan musulunci.
Na'am.
Kowanne yana da dama ya ari mata a guje shi.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A Bauchi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Abubuwan ba a cewa komai. Muna cikin wani yanayi wanda, subhanallah, Dole sai an ƙara tsayuwa, an jajirce.
Hukumar Hizba na Bauchi.
Dole sai an jajirce wurin karantar da al'umma. Har yanzu al'umma suna da buƙatan a yi ta karantar da su, karantar da su tsantsan karatu, nesa daga cin mutunci da sauransu. Lallai al'umma suna da buƙatan karantarwa fiye da yadda ake tunani. Sannan wajibi ne ga iyaye su tsayu akan amanoninsu. Lallai mu sani cewa Allah zai tambaye mu akan wannan amana. Wallahi abun mu ɗin nan abun tambaya ne akan amanonin da aka ba mu. Wasu abubuwan da wasu matasa da yara ke yi, ka rasa ka ce ina iyayensu ke. Yanzu wannan kafa na midiyan ta zamo gidan baje koli da zuba ɓarna da sauransu. Wajibi ne iyaye su tsayu sani cewa wallahi Allah zai tambaye su ranar gobe kiyama. Rasa a ce ya mace iyaye sake ta, ta yi abu ta saka da fuskanta da komi. A ga bayan da za a ce iyaye ba su sani ba, ina iyayenta su. Haka shi ma namiji ya fito ya yi rawa, ya yi kaza da sauransu. Da yawa ana samun sakaci daga iyaye. Lallai wajibi ne iyaye su tsayu tsayin daka, a kula da wannan amana da Allah ya ba da. A kula, a kula, a sa ido, a sa ido sosai, maza da mata, a sa ido, a sa ido, a wayar mawa mutane kai, a nuna musu hatsarin wannan abu, a nuna musu hatsarin hanyar da suka tinkara. Subhanallah, nuna musu hatsarin haka. Mutum bai jin tsoro da kwai mutuwa, da kwai shiga kabari. Mutum bai jin tsoro da kwai wuta, da kwai kaza. Duk abin da mutum ya tura a wannan kafan, wallahi Allah zai tambaye shi. Wallahi wallah Allah zai tambaye mu kan duk wani abu da muka tura. Duk wani abu da mutum ya tura a wannan, sawa'un rubutu ne, sawa'un hoto ne, sawa'un video, Allah zai tambaye ka akai. Allah zai tambaye ka kan duk wani abu da kai posting, duk wani abu da ka sa shi, Allah zai tambaye ka. Ya kamata ka shirya tambaya. Hatta na wannan status wannan, hashi Allah zai tambaye mu kan duk wa'innan abubuwa, ya muka yi amfani da su. Wannan kafar sadarwar ni'ima ce. Ya kamata mu ɗauke ta a matsayin ni'ima, mu gode wa Allah akan wannan ni'ima, mu tallata addinin mu, mu yaɗa addinin mu, mu wa'azi ta wannan kafa. Allah ya rahama ga matasan da suka tsayu. Yanzu da akwai matasa, wallahi duk yanda abubuwa suka zama ɗin nan, akwai matasan da sun tsayu malam, sun ɗau ragaman addini a waɗannan kafafen. Za su yi rubutu su tura, za su yi rubutu su fassara, za a fassara karatu, za a yayyanka karatuttukan malamai a tuttura, kaga wa'azin Sheikh wane, kaga wa'azin Sheikh wane, kaga wa'azin Sheikh wane, za a tuttura. Suna ƙoƙarin buɗe groups na addini ko da yaushe, suna ƙoƙarin wayar ma mutane kai, ana ƙoƙarin haɗa kaza, ana nuna mutane hatsarin abin. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da kwai tambaya, da kwai kaza, idan nan ni'ima ne, wani maka ana tunatar da mutane. Amma sai dai da kwai kuma ɓangaren maɓarnata sun yawa, sun yawa, sun yawa, sun yawa. Matasa sun ruɗu da wannan kafa. Kowa kawai tunanin ya zai yi suna, ya zai shahara, ya zai tara mabiya, ya zai tara kaza, ya zai sa abin da mutane da yawa za su kalla. Kawai tunanin kenan. Ya zan sa abin da mutane, kawai mutum ya ruɗu. Mutane nawa suke comment, mutane nawa suke kaza, mutane nawa suke liking, su duk kawai abin da mutum yake, to bai lura da me zai tura. Haka wannan kafan lallai dama ce a gare mu mu ribata da ita. Ba yanda za yanzu mu ce a daina amfani da wannan kafan, ba zai yi ba. Yanzu ba mai wa'azin da zai ce a daina amfani da waya, a daina amfani da kaza, a daina, kowa ya kulle wayan shi, a ce saboda me? A ce saboda da kwai ɓanna a ciki. Eh, an ji da kwai ɓanna, amma kuma da kwai amfani a ciki. Da kwai amfani a ciki. To mu ribata da amfanin cikin, mu yaɗa addinin mu, mu tallata addinin mu, mu yi amfani da shi wurin kasuwancin mu, wurin kaza, duk wani abu mai kyau mu sa a ciki. Maƙiyan mu lallai suna bin mu fa ko ina, bin mu suke da gudu. Barnan nan cikin sauƙi ake nema a tsinduma mu a cikinta. Tana bin mutum, tana kaza, tana kaza, tana kaza.
Dole mutum ya hattara, ina zan shiga, me zan danna? Duk abin da aka turo ma, in ma ka ga ba gane ma'anar shi ba, kan ma ka taba shi, saboda wani abin tarko aka haɗa ma, tarko aka haɗa ma, wani abin kaza ne, kakka danna, kakka shiga, ka bari sai ka gane menene a ciki. Mutum ya yi taka tsantsan, ya hattara. Muna roƙon Allah shiryar da matasan musulmai, Allah ka shiryar da 'yan matan musulmai, Allah ka shiryar da matasan musulmai, Allah ka shiryar da 'yan matan musulmai. Allah ka ba mu ikon amfana da wannan ni'imar ta hanyar da kake so kuma ka yarda da ita ya rabbal alamin. Allah ka ba mu ikon amfani ta hanyar da kake so kuma ka yarda da ita ya rabbal alamin. Allah ka nisatar da mu da zuri'ar mu daga duk wata sharri. Allah ka nisatar da mu da zuri'ar mu daga duk wata sharri ya rabbal alamin. Za mu dakata nan insha Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين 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 يا رب، آمين يا رب، آمين يا رب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. آمين يا رب، آمين يا رب، آمين آمين أجمعين أجمعين يا رب، آمين يا رب، آمين يا رب، آمين يا رب العالمين أجمعين. آمين يا رب، آمين يا رب. In Allah ya yarda ina fata la'alla gobe, amin ya rab, in Allah ya yarda la'alla gobe za mu fara daurar mu a cikin aikin hajji. Insha Allah la'alla gobe za mu fara daurar mu kan aikin hajji bi iznillah azza wajal. Kuma a satin nan za mu fara turo darasin Arabiya da nahwu da sarfu da tajwidi insha Allah. Jazakumullahu khairal jaza. Barakallahu fikum. Ma'a salama. Fi amanillah. Alhamdulillah. Amin ya rab, amin, amin ya rab, amin.